Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na Website Design and Development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 16. Lexical structures shine yanayin kalmomi na JavaScript kenan. Ga su nan a ƙasa: white space, case sensitive, comment, literals, identifiers, sannan kuma da reserved words, sai kuma na ƙasa shi kuma variable. Abin da ake nufi da white space, kamar yanayin space ɗin da za ka yi na irin indenting haka, ko na spacing ɗin wata character, ko kuma ka danna enter ka sauko da wani code ƙasa. Idan ba ku manta ba, a na HTML ma akwai wannan white space ɗin, ta yadda duk space ɗin da ka bayar misali, to ba zai wani effect a can shafi ba. Ya nuna ma misali a ce ka yi enter da yawa, misali ka sauko da abu ƙasa ko ka matsar da shi. Ko abin da take considering ko yanayin yadda ka yi formatting ɗin text ɗinka, misali a paragraph ne, H1 ne misali, da sauransu dai, shine kawai white space. Yanzu shi ma za mu shiga na JavaScript za ku gani. Yanzu kamar misali na sa console.log, misali na sa Iliya. Yanzu in na danna run a nan ƙasa, already ga shi nan za ku ga Iliya yayi running. To yanzu inda zan sauko nan ƙasa kuma na kuma sa console.log, sai na sa Hafsa. Idan na danna run, kun ga gashi nan na farko ya zama Iliya, nan kuma Hafsa. Amma idan kuka kula, a nan gurin akwai space, gashi nan 1, 2, 3 har zuwa 4. Amma kuma a nan gurin gashi nan kun ga a ɗaya ya nuna ba tare da ya nuna ba. To shine the white space. Za ka iya indenting, misali kamar ka sauko da character kai space misali kamar haka. Shi ma yanzu in na sa console.log, yanzu na sa Aminu, idan na yi running za ku ga gashi nan dai still dai gashi nan wannan Iliya, wannan Hafsa, wannan Aminu. Amma kuma idan ka duba text editor za ka ga duk da bambanci. Nan ga na Iliya gashi nan a farko, nan kuma ga na Hafsa, nan kuma ga na Aminu. Amma kuma a console gashi yadda ya bayar da shi identically. To shine dai ma'ana white space. Duk space ɗin da ka bayar da style ɗin da kai ba zai yi affecting ba wajen running ɗin code ɗin. JavaScript is case sensitive. Abin da ake nufi a nan shine yanayin typing na code ɗinka. Ba kamar a mu nan ba, misali kamar yanzu idan ka sa boy na small b a farko sai kuma oy, sai kuma ka sa boy da capital B a farko sai kuma oy, zai zama duk ma'ana ɗaya ne, ba wani bambanci. To amma a JavaScript akwai bambanci, musamman ma a gurin variable. Yanzu kamar misalin da za ku gani gashi nan a sama, gashi nan var sai kuma number, sannan na ƙasan ma var shi ma number, variable kenan number. To yanzu bara mu yi checking a console mu ga yadda result ɗin zai kama. Za mu ce console.log. Yanzu na farko zan sa number, sai ne space, sannan sai ne double equal to, shine wanda za ka yi comparing ɗin variables, sai na kuma equal, sannan sai na kuma sa number. Kuma da na danna run gashi nan ya bani true a cikin console ɗina. Gashi nan true, number is equal to number. To amma yanzu idan da zan dawo wannan number sai na canza, sai na sa ta B mai capital N ɗin nan. Idan na danna run, kun ga ya bani false. Number is equal to number, sai ya bada false. Duk da a ma'anar duk ɗaya ne da komai, amma kawai bambancin capital N ne, wannan kuma small n ne, shine bada false kenan, alamun ba ɗaya suke ba. To yanzu idan kuma za a canza ita ma wannan ta farkon sai ta zama capital N, sai ne running, kun ga ya bada true. To da wannan shine case sensitive. Ana aiki da comment wajen ajiye wani saƙo a cikin program ko kuma yin commenting akan wani code ko function ta yadda zai tuna ma wani lokacin idan ka kuma duba code ɗinka. Kamar yadda za ku gani gashi nan a farko wannan aka yi double forward slash, sai aka sa single line comment, sai kuma na ƙasan shi gashi nan aka yi forward slash sannan star, sai kuma multiple line comment, sai star forward slash. To shi amfanin na farkon shine idan za ka yi comment misali a layi ɗaya, ɗan wani ƙaramin rubutu ne za ka yi, to sai ka yi aiki da wannan forward slash ɗin. Idan kuma kamar misali wani dogon rubutu ne kake so ka ajiye sosai, to sai ka yi using da wannan forward slash star ɗin, sannan kuma idan ka gama sai ka rufe shi da star forward slash. In za ku iya tunawa za ku ga cewa ya yi kama da na CSS. Wancan styling ne, shi kuma wannan na programming ne, amma ba wani matsala ba ne ba.
Yanzu idan na taɓa wannan run ɗin, za ku ga ba abin da ya faru a ciki, saboda console yana recognizing ɗin comment kamar blank ne, tunda babu buƙata, ba code bane ba, to ba za a fito da komai ba. Amma da zan zo ƙasa yanzu misali, sai na sa wata letter, idan na taɓa, kun ga ya bani error line kenan, error on line 8. Bara na gwada sa variable, sai kuma mu sa comment a variable, mu console ɗin shi mu gani. Yanzu idan na ce var, sai na ce number, sai na equal sign. Yanzu bari na sa forward comment, na sa "this is a number", sai na zo ƙasa, sai na sa console.log, sai na sa number. Yanzu idan na yi running, gashi nan ya sa undefined, saboda ban yi defining ɗin variable ɗin ba. Shi yana assuming ɗin comment ɗin gaba kawai blank ne, babu komai a gurin, shi yasa sa undefined. Amma yanzu da zan dawo, sai na space, na sa 5, idan na yi running kuma gashi nan 5 ta fito. A nan ne ya assuming cewa gashi nan an sa wani value a cikin number ɗin, to shi yasa sai ya printing ɗin shi. Amma a gaba kun ga duk rubutun da muka sa "this is a number", amma kun ga bai wani recognizing ɗin shi a wani abu ba. To haka ma idan za mu zo muyi wannan multiple line comment ɗin, shi ma haka zai bamu. Yanzu bara mu cire kamar wannan 5 ɗin, sai mu goge wannan text ɗin, muyi forward slash, sannan star, sai kuma mu rubuta kamar this is, wannan kuma in enter, a string, sai ne star, sannan forward slash. Nan bari na gyara number nan ta zama string. Idan na danna run, kun ga ya kuma samun undefined. Gashi nan ban yi defining ɗin me a gurin ba. Amma idan da zan dawo kuma, sai ne space, tunda string ne muka ce, to sai mu sa single quote guda biyu, sannan sai mu rubuta, mu sa "welcome to JavaScript". To yanzu idan muka yi running, kuma gashi nan ya rubuta "welcome to JavaScript". To kun ga dai yadda comment yake aiki. Za ka iya rubuta duk irin comment ɗin da kake so, kuma da kowane irin yare, ba dole sai da Turanci ba ko wani specific, ko kawai shi an baka dama ne kawai ka ajiye dukkanin irin maganar da za ka ajiye. Kuma bugu da ƙari, wani amfanin nan shi ma, misali kamar irin a group ne, misali za ku haɗa wani program, to misali kai ka zauna ka yi naka coding ɗin da sauransu, tunda kun san skills ɗin kowa daban yake. To misali idan za ka ba wani project ɗin misali, ko kuma code ɗin ya karanta shi, maimakon a ce sai ya bi code ɗin daki daki ya ga cewa me aka yi, me aka yi da sauransu, to kawai sai ka sa comment, ka sa wannan code ɗin na kaza ne, wannan code ɗin na kaza ne. Nan ma comment yana amfani sosai a nan gurin. Idan aka ce literals, ana nufin kalmomin da suke na source code na programming. Yanzu idan za ku duba, gashi nan, ga number nan, tunda ita a karan kanta number ba za ta ba da cikakken program ɗin da ake so ba, sai dai ka include ɗinta a cikin code. Sannan kuma na biyu gashi nan, shi ma kamar yadda na sa hello, zai iya ɗaukar kowane suna, welcome ko sunan mutum ko wani abu, shine string na biyu gashi nan. Sannan kuma sai na uku gashi nan, booleans true or false, su ne dama. Sai kuma na huɗu gashi nan, object literals, sannan kuma sai array literals. To waɗannan dai su ne dai literals. So wannan ana using ɗinsu ne domin a tada wani code, amma su a karan kansu ba za ka rubuta tsuran number ba ka ce wani program ne, ko ka rubuta iya boolean true or false ya baka wani function ba, ko wannan array literals ko kuma object literals ɗin nan, dole sai dai ka yi haɗa da wasu abubuwa sannan sai ya baka cikakken code. To shi sa ake kiransu da literals, kamar kalmomin da suke na cikin source code kenan na program ɗin. Yanzu bara mu gwada yin console.log na kowanne mu gani. Zan yi clear gaba ɗaya. Zan sa console.log. Na farko number ce, zan iya sa 5 ko ma nawa ce. Idan na yi running, kun ga already dai ga nambobin nan sun fito. Na biyu string ne. Misali mun saka hello, shi ma kana rubuta hello. Idan ka yi running, za ka ga hello nan ya fito a cikin console. Zai iya ɗaukar suna, zai iya ɗaukar wani statement ko ma wani labari ma. Ba dole sai ɗan ƙaramin rubutu ba. Za ka iya zama ka zuba wani labari misali wanda za ka ɓoye shi a cikin programming, ta yadda sai mutum ya ci ko wata amsa ko kuma wani abu sannan zai fito mai da wannan labaran. Gashi nan misali wannan "welcome to my page". To misali za ka iya ɓoye wannan rubutun ma a cikin program ɗinka ko a shafinka na website, sai mutum ya shigo misali ya ɗan yi wasu sakanni, ko kuma sai ga an fito mai da wannan rubutun "Welcome to my page". Duk da ya dai danganta. Wannan shine dai string. Sai kuma boolean literals, su kuma bara ku ga yadda suke, true ne or false. Yanzu kawai idan na sa true a nan, idan na taɓa, kun ga true ta fito. Haka ma idan na sa false, idan na taɓa, kun ga false ta fito. Amma bari mu gwada sa wani sunan mu gani. Sa kamar go. Kun ga ya bamu error saboda abun ba a source code ɗin JavaScript ɗin yake ba. Go ai wani abu ne daban muka shiga. Misali, ko in zaka sa wani suna na mutum ko wani, in dai ba string zaka mai da shi ba, ka sa shi a cikin wannan single quote ko double quote ɗin nan, to shine zai nuna ma. Amma in dai a tsurar shi ne, true or false ne kawai zai ɗauka a ciki. Yanzu kuma sai na object literals, shi kuma zaka fara shi ne da curly braces. Sannan misali kamar mu sa a, shi ana aiki da wannan object ɗin ne wajen storing ɗin datoci based on key and value. Misali, zan iya cewa a is equal to 2, sai ne comma, sai ne space, sai na sa b is equal to, za ku ga colon nake sawa, shine a matsayin equal to a cikin wannan object literals ɗin. Idan na danna run, kun ga object nan ya fito, gashi nan. Shi ma akwai na array, yana ɗan shigen shi, amma shi kuma iya kawai value value za ka yi ta storing ba tare da key and value ba. Shine kawai ɗan bambancin su. Shi kuma za ka fara shi ne da angle brackets, sai ka sa ko string ko kuma number da boolean ma haka dai za ka iya sawa a ciki. Misali, na sa first, sai ne comma, misali ne 5 ne comma na 8, za ka iya sa duk abin da kake so. Sai ne run, kuma gashi nan. Gashi nan first, 5, sai kuma 8. Wannan su ne dai literals kenan. Identifiers su ne masu riƙe wani sashi na code. Misali kamar variable, tunda ka ga variable abu ne mai canzawa, sai ka yi aiki da identifiers wajen rubuta wannan variable ɗin. Idan ka rubuta shi, za ka iya sa duk sunan da kake so. Sannan bayan wannan akwai function shi ma wanda da identifier za ka yi wa function ɗin nan suna. Sannan kuma akwai na ɓangaren object su ma. Kamar dai yadda za ku gani a nan, gashi ne yadda za ka rubuta identifiers ɗinka. Za ka iya rubuta da gaba ɗaya small letter, gashi nan na farko. Sai na biyu kuma za ka iya rubuta misali da misali capital letter ta farko. Sai na uku gashi nan za ka iya rubuta misali da gaba ɗaya capital letter. Sannan gashi nan wannan za ka iya farawa da underscore shi ma. Sannan wannan za ka iya combining na number. Wannan ba iya normal number ɗaya ba, kowace irin number za ka iya ƙara a farko. Amma ya zamana cewa number ta zo daga ƙarshe ba daga farkon identifier ɗin ba. Sannan za ka iya fara da dollar sign, sannan kuma za ka iya yin camel case. Idan kuka duba za ku gani gashi nan wannan my, sannan kuma variable. Saboda idan aka mai da shi kamar duka smaller case, to ba lallai ya iya karantuwa ta daɗi, sai mutum ya ta dube dube ya tsaya ya gane me aka rubuta ne. Amma amfanin wannan camel case ɗin zai nuna wa misali ga my nan, sannan kuma ga new wannan ta fara da capital letter ba, shine variable, sannan kuma ga name ne. Shine dai wannan identifiers ɗin. Kamar yadda za ku gani a ƙasa, gashi nan an sa identifier ta farko wannan var new text, gashi nan wannan variable ne, identifier ne na variable, gashi nan new text. Za ka iya sa kowane suna, misali kamar paragraph ko kuma welcoming text ko kuma dai sunan wani code dai da kake so ka store. Sai kuma na biyu gashi nan za ku gani function ne shi ma. Shine function na identifier, gashi nan aka sa my function, shine identifier ɗin shi. Sai kuma na uku gashi nan shi kuma na objects. Shi ma gashi nan variable ne aka store aka sa obj kamar ma'ana object kenan. Shi ma ana using kamar variable ne sai ka storing ɗin shi. Sannan na biyu shi ma ga array nan, shi ma za ka iya sa array ko kuma ka sa mai wani sunan da ka ga dama. Already dai a nan in za ku lura cewa wannan obj ɗin tana holding na wannan value ɗin ne na nan gurin. Sannan wannan array ɗin shi ma yana holding ɗin value ne na wannan array ɗin. Yanzu bara mu gwada login ɗinsa a console mu gani. Idan na sa console.log wannan obj kamar object kenan, ina yin running. Gashi nan ya bamu error. Abin da ya sa ya bamu error saboda wannan code ɗin nan na farko da muka sassaka identifier ba mu yi commenting ɗinsu ba. Amma yanzu za mu yi commenting domin kada ya bamu error, sai mu sa kamar multiple line comment. Sai na zo nan ma sai na saka.
Yanzu sai na running. Kun ga ga object ɗina nan ya fito. Iya obj ɗin nan muka sa a cikin console ɗin, to amma kuma kun ga result ɗin da ya bamu. Gashi na wannan object ɗin na a is equal to 1, sannan kuma b is equal to 2. Sai shi ma na biyun bara mu gwada shi. Shi kuma bara mu sa array. Sai muyi running. Ko gashi nan ya bamu already. Array ga 3 nan, sannan kuma ga 6 nan. To wa'innan dai su ne dai identifiers. Reserve words su ne kalmomin da aka tanadar wa program ɗin. Wannan specific ne, ko da a ce wani lokacin ka kuskure ka saka su a cikin program ɗinka, to ba zai yi running ba, zai baka error message. To yana da kyau mutum ya san reserve word na JavaScript. Duk da za ku ga wasu nan na sako irin na farko, gashi nan wannan break, ga return nan, ga if nan, sannan ga else nan, ga for nan, ga kuma var nan na variable, sai kuma wannan this ɗin. To wannan ba iya su ke ne ba, idan kuka duba cikin PDF ɗinmu, insha Allah duk za ku gan su gabaki ɗaya. To yanzu bara mu gwada misali da su ku gani. Za mu yi kamar creating ɗin identifier da su, sai kuma mu gwada console.log ɗin su ku ga abubuwan da za su bamu. Yanzu zan yi clear ɗin na wannan shafin, sai na zo na creating na variable var, sai na ce na farko kamar na ce string str equal to, na sa 1 2 3 for example. Yanzu idan na ce console.log, na ce str, idan na yi running, already kun ga gashi nan 1 2 3 ne gashi nan. To amma yanzu idan na canja wannan str ɗin zuwa kamar wannan reserve word ɗin na break, sai nan ma na zo sai na sa break. Idan na yi running, kun ga ya bani error message, gashi nan error on line 3. Amma kuma idan da zan ƙara s, shi ma wannan na ƙara mai s, idan na yi running kun ga ya bani. To saboda wancan reserve word ne, amma ko babu breaks a ciki, babu mai s, sai da iya break ɗin. To sai mutum ya kula sosai. Amma sai dai misali za ka iya saka su a cikin string. To idan a string ne, to ya zama ba kamar literals ba kenan na abun kenan, ya zama string ne na wani abun daban. Amma indai za ka rubuta shi kamar open haka a matsayin identifier, to dole sai ka kula da irin waɗanda za ka saka. Yanzu zan goge break, bari na sa return, sai nan ma na sa return. Idan na yi running, kun ga ya kuma bani error message. Shi ma inda za ka ɗan canja wani abu, misali returns, kun ga ya bamu result gashi nan. Sai na canza if, in na yi running kun ga ya bani error message. Amma idan misali if zan iya ƙara s, ko kuma bari na ma ƙara kamar number if 1, kun ga ya bani gashi nan normal 1 2 3 sun fito. Sai kuma else, shi ma idan na yi running kun ga gashi error ne dan ya fito. Amma idan zan ƙara wani abun a ciki kamar else, sai na sa kamar a, kun ga gashi nan wannan ya fito 1 2 3. Sai na sa 4. Idan kuka duba cikin PDF ɗin nan duk za ku ga ragowar list ɗin suna nan a ciki. Kuma gashi nan error message. To shi wannan bari na ƙara underscore. Kun ga yayi. Sai na sa var, kamar var da var kenan. In na yi running kun ga error ne. Amma idan zan ƙara i, kun ga ya mun normal. This, shi ma nan na sa this. Idan na yi running kun ga ya bani error. Misali kawai zan iya rage shi, misali sai na underscore is. Kun ga ya bani gashi nan. To waɗannan su ne dai reserve word na JavaScript. Idan kun duba littafin da za ku ga ragowar suna nan rututu ga su nan. Duk da dai ba su da wuya, in ka kalla za ka gane, ko kuma in ka samu wata matsala a program ɗinka sai ka duba, ko da ace ka yi daidai a ko'ina, akwai wani word na reserve word da ka sa shi a ciki ko kuma babu. Idan babu, to sai ka nemi kuma wace matsala ce ta gaba. Idan aka ce variable, ana nufin abin da zai iya canzawa. Kamar yadda muka yi a baya, literals da identifiers. To shi variable identifier ne wanda za ka saka shi, sannan kuma sai ka yi identify ɗin literal da shi wanda zai yi storing ɗin value, misali ko number ko boolean da kuma sauransu, object ko kuma array. Yanzu ga rabe-raben su nan kuna gani. Na farko Muna da wannan var keyword ɗin nan, shine kamar variable, sai kuma na biyu gashi nan let, sai kuma na uku gashi nan const. To shi wannan na farkon da aka sa var ana nufin global scope ne, wanda shi ko a cikin block ko ba a cikin block ba za ka iya reaching ɗin shi sannan kuma ka canza shi ba tare da wata matsala ba. Amma shi kuma wannan let ɗin nan, shi idan ka sa shi a cikin kamar wani block irin na function ko if statement da sauransu, shi ba za ka iya canza shi ba. Bugu da ƙari kuma, idan ka yi declaring na misali let variable, to ba za ka iya kuma sa let variable da the same suna ba ka ce za ka ba shi wani value. Sai kuma na ƙarshe shine wannan const. Wannan const ɗin ana nufin constant kenan. Da abin da aka ce constant, to yana nan yadda yake. Shi idan ka yi declaring variable na constant, to ba za ka taɓa canza shi a wannan program ɗin ba. Sai dai ka kuma creating ɗin wani constant ɗin sai ka ba shi value. Yanzu za mu shiga example, za ku ga yadda za mu yi aiki da su gabaki ɗaya. Yanzu ga example na farko kenan na wannan variable ɗin. Ga shi nan a farko an sa person, sai aka sa Aliyu. Shikenan, sai kuma na ƙasa aka yi var keyword, sannan sai aka matsa gaba, sai kuma aka sa string. Shi wannan string ɗin shine na identifier kenan. Tunda already wannan var ɗin kamar reserved word ne. Shine wanda za ka yi declaring ɗin variable. Ko wani variable sai ka fara sa var keyword, sannan sai ka space, sai kuma ka sa sunan da kake so. Wannan string ɗin zai iya zama wani suna misali, ko ka sa my code ko wani abu dai da sauransu, ya danganta na abin da za ka haɗa da shi. To gashi nan muka ce string, sai muka sa gashi nan "Aliyu is a boy". Za ku ga na sa wannan backslash, sannan kuma ga n nan. To shi wannan ana aiki da shi ne wajen creating ɗin new line. Za ku gani a cikin console, gashi nan nan ƙasa ya bamu Aliyu, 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 gashi nan kowanne. Aliyu like football, Aliyu want to play outside. Kowanne gashi nan. To amma matsalar da take a nan gurin, saboda kuna ganin Aliyu, Aliyu, Aliyu duk suna ɗaya ne. To kamar misali yanzu na zo wannan Aliyu, misali za mu yi sa shi misali a matsayin wani ba iya Aliyu ba, kamar a ce Haidar. Yanzu idan na canza nan gurin ya zama Haidar. Idan na yi running ɗin shi, za ku ga cewa a cikin console nan gashi nan na farko Haidar ne, sannan kuma ragowar Aliyu. Kuma idan ina so na mai da shi gaba ɗaya Haidar, sai na bi kowanne ɗaya bayan ɗaya na kuma sa Haidar kenan. Sannan sai wannan, duk inda na ga Aliyu sai na zo na sa Haidar kenan. Wanda ko misali idan ace kana da kamar layi 100 ko 50 ko sama ma da haka misali na code, ace duk abin da ka yi misali a guri ɗaya sai ka kuma bin shi tiryan tiryan har layi 50 ɗin nan ko 100 ɗin nan ka caccanza musu. Kun ga abu ne mai matuƙar wahala kenan. To a nan za ku ga amfanin variable. Maimakon wannan mu ta sa Haidar Haidar gashi, to sai mu zo nan gurin sai mu goge shi. A ciki za mu bar space, sai mu ɗauko wannan variable ɗin na farko da muka sa person Aliyu, sai mu sa person. To za mu iya yin space, sannan sai mu saka plus. Gashi nan a haka. Kuma ni person plus, sai kuma muka yi single quote, sai a ciki muka yi space, sannan kuma sai gashi nan wajen s ɗin nan za mu ƙara da i, kamar is a boy, person is a boy kenan. Sai mu zo wannan na biyun nan shi ma a wajen backslash n ɗin nan, sai mu kuma sa single quote, sai mu space, sai mu sa plus, wajen Haidar ne sai mu saka person, sai mu kuma yin space, sai mu sa plus, mu space, sannan sai mu sa single quote. Gashi nan na farko person, sai plus is a boy, sai na biyu kuma gashi nan za in kuka kula gashi nan is a, sai kuma space, sannan backslash n ɗin nan aka rufe ta da quote, sai kuma plus, sai aka sa person, sannan sai plus, sannan kuma sai aka yi single quote, a ciki akwai space, sai kuma aka sa like football. Sannan sai mu kuma zuwa kan wannan, duk inda muka ga Haidar ɗin nan shi ma sai mu goge shi, sai mu rufe da single quote, sai muyi space, sai muyi plus, sai muyi space, sai mu sa person, sai muyi space, sai mu sa plus, sai mu kuma space, sai mu sa single quote. To a cikin nan sai mu zo mu gyara want, sai muyi space. Nan kuma person ɗin nan shi ma sai mu gyara. Da yake program ne na waya, dole sai kana yi, maybe wani lokacin ma in ya cije sai ka ɗan yi minimizing, sai ka cire shi, sai kuma dawowa kai. Nan za mu sa person. To yanzu bara muyi running ɗin code ɗinmu. Yanzu kuna gani gashi nan ya bamu a nan cikin console.
Gashi nan Aliyu is a boy, Aliyu likes football, sai kuma Aliyu want to play outside. To yanzu bara ku ga amfanin wannan variable ɗin. Yanzu a ce kamar wannan layi 50 ne ko 100. To muna so mu canja wajen Aliyun nan. To ko sai mu zo wajen wannan person ɗin na farko inda muka sa Aliyu, kamar ɗazu da muka ce Haidar. Yanzu ma muna rubuta shi, muna yin running. Kun ga baki ɗaya ya zama Haidar a lokaci guda. Kun ga wannan ai sauƙi variable ɗin ya kawo kenan. Yanzu nan za mu iya sa kowane suna. Misali mu sa kamar sunan mace kamar Amina. Kun ga nan ma kun ga duk da abin ya wani iri, kuma nan sai dai a ce is a girl. Nan Amina is a boy, Amina likes football, Amina wants to play outside. To shine dai ma'ana wannan variable ɗin. Za ka iya yin shi da constant da let da kuma wannan mai var keyword ɗin nan. To yanzu kuma za mu shiga ciki kuma sai ku ga yanayin bambance-bambancen su. Wannan global scope ne, shi kuma na let shine block scope, sannan shi ma constant shi ma block scope ne. Yanzu zan yi clearing gabaki ɗaya ku gani. Na farko wannan variable mun ce shine global scope. Abin da ake nufi da wannan global scope ɗin, yawanci dama duk abin da aka ce wa global ana nufin na gabaki ɗaya kenan. To shi ma wannan variable ɗin misali idan ka ƙirƙire shi a can cikin farkon shafi, to za ka yi accessing ɗin shi a ƙarshen shafi. Idan ka ƙirƙire shi a cikin wani block, to nan ma za ka iya accessing ɗin shi a cikin wani block ɗin ko kuma a wajen block ɗin, ba kamar wa'yancan ba. Yanzu za mu ga example ɗin wannan. Yanzu idan na sa var ga ta nan, sai na sa kamar text ko kuma na sa number na number num, sai na equals to 5. To yanzu nan zan ce console.log, sai na ce num. Idan na yi running kuma gashi nan ya bani 5 ɗita a cikin console. To zan iya zuwa wannan ƙasan sai na kuma cewa num, sai na ce is equal to 8. Idan na yi running gashi nan a sama an ce num is equal to 5, sai kuma a ƙasa aka ce num is equal to 8. Kuma kun ga a cikin console gashi nan 8 ɗin ya ɗauka. Da yake JavaScript in series take bin coding ɗin, za ta bi line by line. Na farko me aka ce, sannan na biyu me aka ce. Idan misali an ce na farko yayi, to sai ta ce to a na biyu fa an ƙyale shi ne ko kuma an kuma cewa yayi ɗin ko kuma ba a yi magana akan abun farko ba. Idan ba a yi magana da shi ba, to sai kawai ta ɗauki na farkon shi kenan. Idan kuma an kuma taɓo na farkon nan, misali da an ce ai wannan abun kaza, sai kuma a ciki da ta duba can kusan ƙarshe sai ta ga an ce a canza wannan abun zuwa kaza. To wannan na ƙarshen da shi za ta yi hukunci sai ta fitar da shi. Haka JavaScript take running ɗin code. Bayan nan kuma za mu iya zuwa maimakon wannan da muka sa num kawai, sai mu kuma sa var gashi nan is equal to 8, ko kuma na canza amma misali na sa is equal to 7. Wannan duk ƙaramin misali ne, za ka iya sa string ko kuma wani abun daban, da yake lambobin za su fi daɗin misali ne. In na taɓa kun ga 7 ya bani kenan. Mun sa iya num ya bamu, sannan kuma mun sa 7 shi ma ya bamu. To sai kuma na goge wannan gabaki ɗaya. Idan aka ce block ana nufin wannan curly braces ɗin. To wannan farkon curly braces ɗin nan da kuma ƙarshen nan nashi, to ana nufin one block kenan. To yanzu bara mu gwada variable a cikin block mu gani. Yanzu idan na encapsulating ɗin wannan variable ɗin, gashi nan a cikin block, sai na ce run. Kun ga gashi nan console ɗina ya bani is equal to 5. To idan zan dawo ƙasa kuma a waje, sai na ce num dai still, sai na ce is equal to 9. Kun ga still dai ya kuma bani a cikin block ne, amma kuma a wajen ma ya canza shi ya bani 9 ɗina. Zan iya kuma cewa var gashi nan misali num is equal to 9, sai na running. Kun ga dai still dai ga 9. To shi wannan shine global scope, ko a cikin block ne ko ba a cikin block ba shi zai yi. Yanzu za mu je mu ga kuma example na let. Shi ma dai kamar yadda variable yake, za ka yi var haka misali. To shi kuma maimakon wannan sai ka sa let. Wannan shine advance na ES6 kenan wanda ake aiki da shi, let keyword. Kamar idan za ka fassara misali sai mu ce kamar let string be kaza. Ka gani? Bari a ce string ya zama kaza. Kun ga ai ya fi bada ma'ana da kuma Yadda ko layman ne zai iya gane me ake nufi. Let kaza become kaza shine let, misali let string is equal to kaza ko let number is equal to so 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 value. Kun ga ya ɗan fi bada ma'ana, shine na ES6 kenan. To yanzu zan ce let num, zan yi aiki da num ne saboda sauƙi mana misali, amma za ka iya sa string, text ko wani abubuwan duk da kake so a kai. Sai na ce let num equals to 4. Yanzu idan na yi running, kun ga console ɗina ya bani 4. To zan iya zuwa ƙasa nan kuma sai na ce num is equal to 7. Idan na yi running, kun ga dai still console ɗina ya bani is equal to 7. To amma kuma bara ku ga wani abu. Tunda let ne, wannan kuma sa yadda muka yi a variable. Dama already sama mun sa var num is equal to kaza, sannan kuma ƙasa var num is equal to kaza. To shi kuma ga na let nan duka iri ɗaya ne. Idan muka taɓa yanzu, kun ga ya bamu error message. To wannan block scope kenan. Gashi nan error line 3 uncaught syntax error. Kun gani, identifier num has already been declared, saboda already an yi declaring ɗin num ɗin nan, to ba za mu kuma declaring ɗin ta ba mu ci kuma cewa bari kuma wannan num ɗin ta kuma zama kaza. Sai dai in mun riga mun yi declaring ɗinta tun farko, to kawai iya tsurarta za mu ɗauka mu je mu yi ta aiki da ita ba tare da mun kuma declaring ɗinta ba. Wannan na farko kenan. Sai kuma na cikin block. Yanzu bara mu zo mu sa wannan a cikin block. Yanzu ga shi nan a cikin block. Mu goge wannan, fara running. Already wancan variable ɗin kun ga ya running, shi kuma wannan kun ga abin da ya ce mana, error on line 4 uncaught reference num is not defined. Abin da yake nufi is not defined, kamar ma ba a san ma da wannan num ɗin ba kenan. Kun ga kamar a cikin block ɗin nan ya rufe, to shi sa aka ce shine block scope kenan. Saboda in dai ka sa shi a block, to sai ya ɓace daga kuma waje. Kawai ya zama kawai ɗan wancan gidan ne. In ya shiga kawai an kulle shi, ba za a iya recognizing ɗin shi ba. Saɓanin variable wanda ko a ciki yake ko a waje yake, za ka iya canza shi ka kuma redeclaring ɗin shi da kuma duk irin canje-canjen da kake so ka yi mai. Yanzu idan za mu sa kuma num a waje still, sai mu ce equals to 5. Mu kuma taɓawa, to gashi nan kun gani, sai yanzu ta gano cewa ashe akwai num a ciki. Duk da shi ma ɗin akwai wani irin invisible variable da take creating, sai shi ta yi mana creating automatically ta sa mana wannan 5 ɗin. Yanzu idan muka ce kuma let num equals to 4 ko kuma na ce equals to 8. Kun ga already ta dai manta da na ciki, amma dai a waje ta mana. Amma da za mu buɗe wannan block ɗin ku gani, sai ta yi recognizing cewa ai an creating ɗin wannan gashi nan. Kun gani ya bamu error, amma muna saka shi a cikin block to ya ɓace daga ganin ta kenan. Yanzu in muka yi running, kun ga ya bamu iya na wajen yi recognizing, ko ya ce to ta yi wannan shi kaɗai ne a wannan gurin, to bari a yi printing ɗin shi. Wannan dai shi ne block scope. Amma yanayin aikinsu ɗaya yake da variable. Ba ka da wata matsala, za ka iya yin aiki da var, sannan za ka iya yin aiki kuma da let. Amma sai dai ka san kowanne ɗan bambancin su. Shi wannan zai aiki misali ko a wajen block ne da cikin block. Shi kuma wannan idan ka sa shi a block, to ba za ka iya accessing ɗin shi a waje ba. Yanzu kuma sai constant za mu shiga. Shi kuma constant za ka rubuta shi const. Shi wannan constant ɗin ana nufin dukkanin abin da ka sa a constant to ba zai canza ba kenan. Const is equal to 7. Yanzu idan na yi running, kuma already gashi nan ya bani 7. To amma bari ku ga bambancin shi. Shi kenan, sai mu zo mu ce num, tunda constant ce, sai mu ce is equal to 5. Sai na ce wannan. Kun ga error ɗin da ya bani on line 3 uncaught type. Gashi nan assignment to constant variable. Yana nufin kamar ana kuma canza Value ɗin constant ɗin kenan, wanda su kuma ragowar idan kun kula duk da block ne, amma kuma abin yana aiki yana canzawa. Amma kuma wannan da yake constant ne, to a iya 7 ɗin na iya ita za a bashi. Amma shi ma ɗin block scope ne, idan ka sa shi a block ba za ka yi recognizing ɗin shi ba sai idan a wajen block yake. Yanzu bara mu gwada mu gani. Idan muka yi, kun ga ya bamu error, ya ce "Num is not defined", alamun ba ta yi recognizing ɗin num ɗin ba kenan, saboda an riga an rufe shi a cikin block. Amma idan muka buɗe constant number, ga ta nan muna yi, ga ta nan ta ba, amma ko ya kai ƙoƙarin canza constant zai sama error message. To irin wannan abu mutum ya kamata ya sassan su, sannan kuma sai ya dinga ɗaukar matakai a cikin program ɗin shi. Saboda wani lokacin ɗan wannan abun sai ga ya hana ma code ɗinka ya running, kuma za ka duba ka ga ko ina yayi daidai. To amma kuma ka manta da cewa ka yi aiki da wani rule wanda ba haka ya kamata a aiki da shi ba. To kowanne ya kamata ka san shi yadda ya kamata, ka sa shi kuma inda ya dace. To waɗannan dai su ne variable.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.